Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina masu neman zazzage tumbi, rage tumbi, teɓa. Masha Allah, ga Lipton Mama Sidra ta kawo muku, yana zazzage tumbi, yana rage tumbi sosai da sosai. Ga oil nashi, sannan kuma ga wannan body control yana da kyau sosai da sosai web ɗin nan, don saboda idan ki shafa oil ɗin zaki rafin gurin, ma'ana zaki rafin nahiyar cikin amma dai hannu da sauransu da inda ke buƙatan ki ga ya ragu. Sannan kuma yana ɗame fata, yana taimaka sosai wajen ɗame fata. To masha Allah, masu neman rage tumbi, yana aiki faka-faka sosai, yana da kyau.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 24. Na gode da fahimta. Mu je ko? Nan ma kai ta gida masa. Maimakon ya fara tafiya sai ya kamo hannunta ya ce, "Mu je." Sai da ta cije lips ɗinta sannan ta fara ƙoƙarin zare hannunta. Juyawa ya kalle ta. "Akwai inda zaki je ne?" Kai ta girgiza cikin karya murya ta ce, "Amma ka za mu fita?" Mm. Cikin mutane ne fa. Me faru? Ni ba mijinki ba ne? Kai ta girgiza masa. Zare ido ya ganin ta fahimci abin bai bai, ya sanya ta girgiza kai. Ba zan iya ba amma. Murmushi, dama shi ba wai nufinsa su fita a hakan ba ne. Kawai taushen hannun ne bai ishe shi ba, shi ya saka ya riƙe ta. Ita ma murmushi ta yi, ya wuce ta bi shi a baya. Sashin Mamar Aliya suka fara nufa, aka sanar mata da zuwansu. Akalla sai da ta ɗauki mintuna 20 suna zaune kafin ta fito. Dama dukansu a ƙasa suke zaune. Ta zo ta zauna suka gaishe ta. Yanayin da ta amsa gaisuwar dakta daban da yadda ta amsa wa Cibado. Ita dai Cibado babu yabo babu fallasa. Suna zaune suna jira ko za ta yi musu wata nasiha, amma shiru. Sai da suka fara haramun tafiya sannan ta ce, "Allah ya bada zaman lafiya. Ina ta cewa zan shigo ban samu dama ba. Dama ibin ɗin ne da bikin bana son hallara don ban ga amfaninsa ba. Duk tunawa kai asiri ne wannan." Shi kan shi da yana jin shawara ta da bai ba. Bai san halin mutane da bin diddigi ba. Mutuncin da muke tsarewa tsawon lokaci sai a nemi a ruguza mana shi. Amma ya ƙi ji. Haka ya biyo Aisha, shi yasa na ja baya. Ai ta hakurin zama da juna. Salama suka yi mata suka fice. Cibada ta lura da yanayin dakta ya canza. Ita ma ta fahimci inda maganar Mama Raliya ta dosa. Sai da suka fara bin ƙannan Alhaji Saifullahi ya sa ya gaishe su, sannan suka dawo kan 'ya'ya. Babu Jidda shi ya kuma da iyalansa. Domin haka suka fara daga kan Alhaji Husaini. Ya karɓe su sosai fiye da yadda dakta ya yi tunani. Sun daɗe suna zaune suna hira har aka yi sallah suka tafi masallaci. Ya bar ta a wajen, ita ma ta yi sallah. Matarsa ta shiga da ita ta yi sallah, ita ma tana da kirki. Haka suka dinga bin zagayen 'yan uwa har dare sosai sannan suka dawo. Cibada ta ji daɗin ziyarar da suka yi, sannan ta kusan kaf gidan kamanni suke yi. Satin su Cibada guda a garin, cikin sa'a ta fara sabawa da zaman wajen, sai dai tana kewaye gida. Sannan dakta yanzu kusan ko da yaushe sau biyu yake shigowa wajenta. Da safe sannan da daddare zai shiga sai sallama, sannan ya wuce wajensa. Already satin da suke ciki an koma school, hakan ya saka suka fara haramun tafiya, duk da ba lallai su koma school ɗin a satin ba. Alhaji Saifullahi ya ce su bari sai weekend su koma. Idan ya so Thursday sai su je wajen Baba Jidda su gaishe shi, tunda inda yake ba su da nisa da garin. Ranar Thursday suka shirya tafiya can. Dakta ke driving, ita kuma tana zaune a seat na gaba. Su biyunsu ne suka tafi. Duk da dakta bai san gidan ba, sannan ba wani sanin garin yayi ba. Ya yi amfani da map na jikin motar shi ya rubuta location. Ya zaɓi yin hakan ne don ya san idan suka haɗa tafiyar da wani, zai zama da takura a tsakaninsu. Kwanakin nan bai da wata buƙata face ya keɓe da matar shi. Suna tafiya sama-sama suke hira har suka ƙarasa inda location ya nuna musu. Dama already an san da zuwansu, shi ya saka suna isa mai gadi ya buɗe ƙofar. Sun samu tarɓa sosai a gidan Baba Jidda. Matar shi ma tana da kirki babu laifi. Cibada ta sha mamakin ganin hatta matan Baba Jiddan kamanni suke ga baki ɗayansu. Ta fahimci wani abu a tattare da su, kamar dukansu auren zumunci suke yi, shi ya saka kamanninsu yake ɗaya. Alhaji Baba Jidda yana da sauƙin kai sosai, ba kamar mahaifiyarsa ba. Hakan ya saka sun samu jituwa sosai da dakta. Hira suka sha sosai har dare. Cibada na wajen matansa da yaransa guda uku. Ƙaramin shi ne namiji, sauran biyun duka mata ne. Da dare aka nuna mata masaukinsu, ta shiga ta kwanta, shi kuma dakta yana wajen Baba Jidda. Tana shiga cikin ikon Allah bacci ya ɗauke ta. Ko lokacin da dakta ya shigo ta daɗe da yin bacci. Sai dai da yake bata da nauyin bacci, a lokacin da ya shiga wanka, tana jiyo shi, sai dai bata nuna alamun ta ji ba. Ya gama wanka ya fito shi ma ya shirya ya kwanta. Aisha a ranar bata wani iya cikakken bacci ba. Sai tana yi tana farkawa. Domin sauyin yanayi da ta samu na kwana da wani a gado ɗaya.
Bayan a gida ɗakin ta ita ɗaya ne, ko da umminta ba ta kwana. Sai wajen asubahi kafin baccin ta yi nauyi, shi ya fara tashi sallah, kafin ya fita masallaci sai da ya tashe ta sannan ya wuce masallaci. Bayan ta yi sallah bata koma bacci ba, ta zauna akan sallaya tana azkar, sai da gari ya fara haske sannan ya dawo. A haka ya same ta, ta gaishe shi ya amsa yana zama a bakin gado. Kallon ta yake yi amma ita bata yadda sun haɗa idanuwa ba. Turan da ya riƙe mata hannu ya mata fek a goshi, take da wajen haɗuwar idanunsu waje ɗaya. Bacci ya koma, ita kuma ta buɗe wayarta ta fara karanta Alƙur'ani. Tana zaune a wajen har 9 na safe. Wanka ta shiga ta shirya cikin doguwar riga ta fito. Cikin sa'a ta samu Mumin Aliya a kicin tana shirya breakfast. Shiga ta yi ta taya ta. Babu yadda bata ta bari ba, amma ta ƙi domin ita ma jikinta yana ƙaiƙayin aiki. Rabonta da aiki ta kwana 2. A tare suka yi aikin suka gama. Sannan ta ce ta kira dakta ya fito Zakariya, za ta yi wa sauran magana. Komawa ciki tai har lokacin yana bacci. Tsayawa a kansa ta yi ta rasa yadda za ta yi ta tashe shi. A hankali take kiran sunansa. Yana jin ta yi ibu da ido, har sai da ta kai hannunta jikinsa. Hannunsa ya sanya ya riƙo nata. Zaro ido ta yi da sauri ta ƙwace hannunta ta ja da baya. Miƙewa ya kalle ta kawai ya jijjiga kai. Yarinya ba fulata nan gaske ce. A ce hannunta kawai ya riƙe sai ta dabirce masa? Ƙasa ta da kanta a hankali ta ce, "Wai ka tashi mai breakfast." To ya faɗa ya miƙe ya shiga yi wanka. Tana zaune a ɗakin har ya gama ya fito. Kanta yana ƙasa har ya kammala shiryawa sannan ya dawo gare ta. Kawo breakfast ɗina nan. Bana cin abinci a cikin mutane. Kai ta gida masa ta fice zuwa falon da suka shirya abincin. Su huɗu ta za su zauna akan dining banda Alhaji Babu Jidda. Maman Aliya tana ganin da ta faɗaɗa fara'adda. Yanzu nake so na ci a dubo ku. Ina dakta yake? Yana ciki, ya ce na kai mishi abincinsa ciki. Murmushi Maman Aliya ta tana faɗin, bari na haɗa muku abincin ku to. Kawai ki shiga muku da shi. Fatan ba bakunta yake mana ba, domin nan ba bakinsa ba ne. Idan kuma irin halin daɗin nasa yake da shi na rashin cin abinci a wajen mutane to. Murmushi Aisha dai ta ce, haka ya ce. Maman Aliya ta ci gaba da faɗin, daɗin sa ya fi gane ya ci abinci shi ɗaya. Ko taro ya je haka zai dawo, dan bai iya cin abinci cikin mutane ba. Tana magana tana haɗa abincin, har ta kammala ta miƙa mata. Jibaɗi ta yi mata godiya ta wuce da abinci ɗakinta. Tare suka ci abincin, amma kusan dukansu ba su sake sun ci abinci sosai ba. Ita tana jin nauyinsa, shi kuma bai iya cin abincin gaban wani ba. Sai yamma kafin suka tashi tafiya, Maman Aliya ta haɗa wa Aisha tararruka da sauran irin abubuwa na amfani domin kwana ɗaya ta yi da Cibaɗo, amma ta ji daɗin zama da ita. Babu Jidda ma ya yi mata kyauta sosai, sun tafi suna mararin junansu. Isan magariba suka yi, duk ta ya wuce wajensa, ita kuma ta nufi wajen mami, ta nuna mata kyautar da suka yi mata. Ta yi murna ta yi musu fatan alheri. Washe gari tun da safe suka fara shirin tafiya, kusan kaf ɗinsu sun ji babu daɗi, barin Majisar da Sigra da suka saba da Aisha sosai. Mutanen cikin gidan ma kowa kyautar bajinta suke aiko wa Aisha, kowanne burinsa a ce shine ya ba da kyautar da ta fita ɗan uwansa. Da zarar suka tashi saboda kayayyakinsu, sai suka yi tafiyar mota kawai. Ba ma haka ba. Duk ta ji daɗin tafiyar da suka yi shi da Aisha zuwa wajen Babu Jidda. Gashi dai ba wani hira suka yi sosai ba, amma tafiyar ta yi mishi daɗi. Suna shiga gari Aisha ta dubi dakta, tana ganin garin sai ta ji tana son ganin abbanta da ummanta da ƴan uwanta. Amma dan Allah kafin mu je can mu wuce mu gaida ummi da abba. 2 weeks fa kenan ban saka sa ido na ba. Idan sai na kan titi ya ce, Abu da ummi ba sa nan. Da safe mun yi waya da shi za su je Burkina Faso. Tun satin biki ba su koma sun yi masa bangajiya ba, haka ya ce mu. Murna ta ce ta koma ciki suka wuce gidansu. Ba faɗinsa na da ya nufa ba, kai tsaye gaban gidan benin ya yi fakin, jakar ta kawai ta ɗauka suka fito. Ki ya sanya ya buɗe ƙofar falon suka shige. Ganin gidan sai da ta furta masha Allah, ya yi kyau sosai. Sai da ta yi wa Abba addu'a sannan suka haura sama, domin ta san a nan ɗakin su yake. Nuna mata ɗakin ta yi, shi ma ya nufi nasa. Tana shiga, ta ganin ma wani yanayin tsarin gini ne wanda ya haɗe ɗaki da falo a waje guda. Ana sa ƙafa cikin falon za a fara shiga mai saitin kujeru milik, ba kamar na falon ƙasa da suke farare ba. Da wani decoration na falo an yi wa wannan falon. Sannan ta zarasa da bedroom, step ne guda ɗaya kawai da za a hau, babu wata ƙofa ko wall da ta raba su. Kana zaune akan kujera za ka iya hangen abin da na kan gadon yake yi. Sannan shi ma side na bedroom shirye yake da kowane decoration da ake yi wa bedroom. Kayan jikin da ta cire ta nufi toilet, ta yi wanka da bath mist da ta gani jere a toilet ɗin. Haɗin hannu da na kamfani. Gabaki ɗaya ƙamshi ya gauraye ko ina a cikin ɗakin. Dakta ma yana shiga ciki ya sauko ya fice. In sai ya yi sannan ya dawo ya ajiye a falon ƙasa. Ya haura ɗakin sai ya yi wanka.
Bayan ya yi isha'i, ya shirya cikin kayan bacci, armless t-shirt da wando da bai gama sauka akan gwiwarsa ba. Sai da ya gama shirin baccinsa tsaf, sannan ya rufe ɗakinsa ya fito zuwa ɗakin matarsa, domin a ɗakin ta ya saka ran kwana a ranar. Kewarta ta ishe shi da yawa. Tsari da komai da yake cikin ɗakin da falon ya yi mata, sai kallo take yi tana sakewa. Tana tunanin wannan kayan duk mallakinta ne? Silk sleeping dress ta saka. Tana da kauri amma tana kwanciya sosai a jiki. Sannan babu laifi, tana da tsayi domin ta wuce mata gwiwa. Ita kaɗai sai fara'a take yi, ganin kayan da an bai mata kawai ya saka ta cikin farin ciki. Tana kwance akan gadon da yake mallakinta, ta jan buɗe ƙofa da sallama ɗauke a bakinsa. Miƙewa ta yi da sauri ta juya gefe da gefe ko za ta samu abin da za ta yafa, amma babu. Takurewa ta yi a waje guda, ya zauna a bakin gadon, da kyar ta iya daurewa ta yi masa sanda zuwa. Ya amsa yana kallonta. Kina jin yunwa ko? Ya tambaya cike da kulawa. Da sauri ta ɗaga masa kai alamin A. A tunaninta zai bata ya tafi, har inda ya ji tana jin yunwa. Sai ta ga akasin tunaninta, domin kamo hannunta yi. To mu sauka ƙasa, suna falo. Cikin shagwabar da bata san ta iya ba ta ce, "Ah, mu ga kawo mana nan." Sai da yi murmushi sannan ya ce, "No, ina so mu zaga gidan ne mu ga yanda yake, kin ji?" Duke ka faɗa ta yi, "Ka je to, gani nan zuwa." "A'a, tare za mu tafi." Jawo hannun ta yi, babu yadda ta iya ta miƙe. Gani yana shirin fita da ita ya sanya cikin wata shagwabar ta ce, "Hamma, mayafi na." Ganin tana son bata masa lokaci bata ankara ba sai ji kawai ta ya rage tsayi ya ɗauke ta. ‘Yar karamar ƙara ta saka tana faɗin, "Hamma, zan je, zan je wallahi, don Allah ka sauke ni." Tafiya ya ci gaba da yi kamar bai ji abin da ta ce ba, ta fara zullo. A lokacin da ya kawo bakin ƙofa ya sauke ta, yana sauke ta ba tare da ya bata damar barin wajen ko wani ƙoƙarin motsi ba. Ya ɗaura hannu akan ƙugunta, ya jawo ta yi manna ta a jikin ƙofa, sannan ya yi mata rumfa. Kamar yadda numfashin ta yake fita da sauri da sauri, haka nasa ma yake fita. Yana gauraya a waje ɗaya. Rintsa idanuwan da ta yi don ta ji da ya zo dab da ita, a hankali ya fara magana. "Me saka kike jin nauyina da yawa? Ni fa mijinki ne." Shiru ta ba tare ta ce komai ba, shi kuma ya sake kusantowa gare ta. "Ba na ce miki za mu nemo soyayyar mu a tare ba? Me saka yake son kawo mana tsaiko? Ko ba kya son mu fara son junanmu cikin lokaci kalila?" Idanuwan ta sun rufe ta ce, "Ina so." "Ok, to ki daina min gardama. Duk abin da nace ki ce eh kawai, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa. Duk maganar da yake idanuwansa suna kan lips ɗinta. Wani miyau ya haɗiye a hankali ya lashe lips ɗinsa haɗe da cizon na ƙasan kaɗan. Ita ji ba da idanuwanta suna rufe, bata san wainar da ake toyawa ba. Ƙamshin mouthwash haɗe da mouth freshener mai scent na mint da yake amfani da shi kawai take shaƙa. Jikin da dakta ya so ya yi haƙuri da abin da zuciyarsa take raya masa, amma ya kasa, domin lips ɗinta sun je hankalinsa sosai. Hannunsa ya sake mayarwa kan ƙugunta, sannan ya jawo ta ya haɗe jikinsu waje ɗaya. Tana ƙoƙarin buɗe idanuwa ta ji saukar lips ɗinsa akan nata. Wani dogon numfashi ta ja. A hankali yake goga lips ɗinsa akan nata. Daga bisani ya kama lips ɗinta na ƙasa ya hau tsotsa sosai. Sai da yi mai isarsa, sannan ya dawo kissing lips ɗinta gaba ɗaya. Sun ɗauki lokaci a wannan halin, Jibada ta rasa a wace duniya take ciki. Saƙo ne take amsa wanda a gabaki ɗaya rayuwarta bata taɓa cin karo da makamancinsa ba. Sai da shi kansa ya gaji ya sake ta, sannan ya haɗe goshinsu waje guda yana mai da numfashi. Daga ita shi zuciyoyinsu suna bugawa da sauri da sauri. Ya daidaita kansa sannan ya riƙo hannunta ya buɗe ƙofar suka fita. Sashi-sashi suke bi na cikin gidan suna dubawa, ba ƙaramin ƙoƙari Abba yi ba. Komai ya yi kyau, sannan komai foreign ya siya mata. Har kicin sai da suka je sannan suka dawo falo. A nan ya zauna ya buɗe kazar. Ganin leda ya sanya ta miƙe ta yi kicin. Ganin ta yi hanyar kicin ya saka bai tambaye ta inda za ta je ba, domin ya fahimta. Sai da ta shigo cikin kicin sannan ta samu damar sauke numfashi. Kallon falon ta yi, duk da ba ta iya hango shi, ta jingina jikin cabinet tana mai da numfashi. Mamaki yake bata ganin yadda ya sake kamar ba shi ne ya aikata abin da ya aikata ba yanzu. Ita yadda take mishi kallon salihi mara magana, ba ta tunanin da zarar sun keɓe har zai samu damar da zai lallatsa ta ba. Iska ta furzar tana jingine, ta manta da abin da ya shigo da ita kicin ɗin, har sai da ya tashi ya biyo ta. Tana jingine kawai ta jiyo shi ya shigo. Cikin sa'a tana kallon wajensa, idanuwan da suka sauka a cikin nasa, wanda bata so hakan ba. Da sauri ta juya masa baya, gabanta yana tsananta faɗuwa. Ƙarasawa ya wajen fankon da yake tunanin plate ne a jiki, ya buɗe da na cups ya miƙa mata. Wankewa ta sannan suka fito. Ko abincin a ɗara ɗara ta ci, suka sha abin sha sannan suka haura sama. Cewa ya ta je ta yi alwala. Yana zuwa. Jallabiya ya ɗauko a ɗakin, ya zo ya same ta da hijabinta, sallah ya ja sannan ya kama kanta ya yi addu'a. Bayan ya gama ya zo na yi mata tambayoyi akan addininta.
Masha Allah shine abin da yake faɗa, domin tana da cikakken ilimin addini, wanda bai da haufi akan yaransa za su samu kimtsatsiyar tarbiyya daga gare ta. Miƙewa ya cire rigar jikinsa, sannan ya zauna a bakin gado, ita kuma tana kan sallaya. Farar ƙafarsa take kallo, wanda kwantaccen baƙin gashi su da yake kwanta a jikinsa. Ainihin kyawun fatarsa take yi, da take sheƙi kamar wanda yake shafa mata wasu mayukan gyara. Gashi a tunanin da bata cika ganin namijin da ya cika fari haka tar sosai ba. Bata san ko dan ya kasance bai tashi a nan ba ne shi yasa fatarsa ta kasance ba irin ta nan ba. Muryarsa ce ta katse mata tunaninta. "Zo ki ji," shine abin da ya faɗa. A lokacin gabanta ya hau duka da sauri da sauri. Hannunsa ya sanya ya kamo nata, ya dago ta, ta zauna a bakin gadon kusa da shi. Miƙewa ya kwanta sannan ya jawo ta jikinsa ya kwantar. Limshe idanuwanta ta tana shakar kamshin jikinsa, gabanta yana bugawa da sauri da sauri. A hankali yake shafa bayanta yana faɗin, "Menene fara haka zuciyarki take bugawa da sauri da sauri?" Shiru tai ya ci gaba da magana. "Ina son mai zama na amana. Zan iya ƙoƙari na wajen ganin na kyautata miki, kima ina fatan samun haka daga gare ki. Wannan wata babban ni'ima ce da Allah ya mana na zama a inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata. Ya kamata mu iya ƙoƙarin mu wajen nuna masa godiya ta hanyar bin duk wasu abubuwan da ya shar'anta sa a aure, sannan mu guje wa duk wasu abubuwa da ya hani da su. Bana fata Allah ya nuna mana ranar da zan musguna miki. Insha Allah zaki ji daɗin zama da ni." Shiru tai tana sauraron sa yadda yake haɗa magana da yare uku. Bata taɓa jin yayi magana da Hausa kamar ta yau ba, sannan ta fahimci Hausa bata gama isa bakinsa ba. Shi suka yake yana sarka ta da wasu yaruka. Tana kwance lif a jikinsa, ta ji daɗin kwanciyar. A hakan har bacci yana shirin ɗaukanta. Burginawa da ita, ya dawo shi ne a samanta, hakan ya sanya ta buɗe idanuwanta. Shi ma ita yake kallo, ganin hakan ya sanya ta maida su ta kulle. Sai dai sun ɓaci lips ɗinta sannan ya ce, "Ina son kasancewa da matata yau, idan kin amince kin bani dama." Shiru dai ta kasa cewa komai, sai gabanta da yake faɗuwa ga wani irin matsanancin tsoro da ya shige ta. Sai dai duk tsoron da take ji a ranta ba za ta iya hana shi abin da yake haƙƙin shi ba. Sannan kuma shi da bakinsa ya roƙa, yana son kasancewa da ita. Zuwa daidai kunnen ta ya ce, "Shirin yana nufin kin amince kenan?" Kasa amsawa ta yi, sai hannuwanta guda biyu da ta sanya ta riƙo rigarsa da ƙarfi, domin yanayin yadda ya maganar ya sanya tsigar jikinta ya zuba. Bai wuta wata bai fara aika mata da saƙonni. Lips ɗinta ya kama, kamar wanda tun dama cike yake da yunwarsu. Yana musu wani irin sumba. Cikin zazzafan salon da yake mata, bata san har ya fara ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta ba. Har sai da rigar ta bar jikinta ga baki ɗaya. Da sauri ta ankara ta fara kare ƙirjinta, domin wutar ɗakin a kunne take tar a kansu. Shi kuma a nasa wajen ganin ƙirjinta da ya sake rikita masa lissafi. Ya fara ƙoƙarin aikata su. Sai dai ta ƙi ba shi cikakken haɗin kan da zai samu yi yanda yake so da su, sakamakon hasken da ke kansu. Cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Wai yaya ne?" Muryarta tana rawa ta ce, "Amma ka kashe wutar." A jiya zuciya ya sauke, ya tashi har baya iya gani sosai, ya ɗauki remote ya rage wutar. Ya dawo dim sosai, sannan ya dawo wajenta. Tun daga babu haske sai ta saka masa jiki ya fara yin yanda yake so da ita, yana aika mata saƙonni. Daki bayan daki ƙwaƙwalwarta take ɗaukar saƙon, kowanne tana ajiye shi a fannin da ya kamata ya zauna. Duk da bata saba da yanayin ba, bai hana ta jin daɗin saƙonnin ba, har lokacin da dakta ya fara canza salansa. Dakta ya canza salansa zuwa neman mallakar daga baki ɗaya, har ila lokacin bata hana shi abin da yake aikatawa ba. Sai da ta fara jin wani irin zafi ya fara ratsa ta. Rintsi idanuwan da ta yi, tun tana ƙoƙari wajen ganin bata fito da kukan ta fili ba, har ta kasa daurewa ta fara kuka, tana haɗa shi da Allah. Roƙo babu irin wanda bata yi masa ba, daga ƙarshe kuka ya koma sai gunguni kawai. Shi kuwa nasa wajen Ubangiji ya sha kirari da godiya, sunan Allah kawai yake ambata, har sai da ya tabbatar ya sama wa kansa nutsuwa kafin ya ƙyale ta. A dan ranar Cibada ta samu tarairaya yadda ya dace a wajen wannan bawan Allah. Duk motsi sai ya tambayi abin da yake damunta. Cikin daren zazzaɓi ya rufe ta, abin da gidan likitoci, a lokacin ya iya ƙoƙarin da zai yi cikin ikon Allah ya sauka mata da zazzaɓin. Sai bayan ya ji zazzaɓin ya sauka, sannan ya kwanta, bacci mai daɗi sosai ya kwashe shi a wannan dare. Banda Cibada da ko baccin ya ɗauke ta wasu mafarkai take sororo haka har zuwa asubahi. Alwala yayi sannan ya zo ya tashe ta. Cike da kulawa ya tambaye ta za ta iya zuwa ta yi alwala ko ya taimaka mata. Kai ta girgiza masa akan za ta iya. Ficewa ya bata rai cike da tausayinta. Ina fita ta miƙe ta nufi toilet. Sai da ta sake wanka ta gasa jikinta da ruwan zafi sannan ta yi sallah. Wani irin bacci mai daɗi ta je yana shirin ɗaukar ta. A lokacin ta tashi akan sallah ya tawo gado, ta fara bacci ya shigo ciki. Tana so ta buɗe ido amma baccin ya ci ƙarfinta. Ƙarasuwa shi ma ya kwanta sannan ya jawo ta jikinsa. A Hankali ta buɗe ido, sannan ta mai ta rufe. Murya ƙasa-ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa yana tambayar ta jikinta. Shiru ta kasa ba shi amsa, ya riƙe ta a jikinsa sosai. Abin da sabon shiga, yanda ji ta a jikinsa ya sake tayar masa da wani tsumi da ya sanya ya ji ba zai iya haƙuri ba, har sai ya kusance ta ya sake samun wata nutsuwa. Duk da sai ta ji karansa bai hana shi sake neman ta a wannan lokacin ba, har sai da ya ji ya samu gamsasshen nutsuwa tukunna. Bacci suka koma ga baki ɗayansu, sai ƙarfe 10 kafin ya fara tashi ya yi wanka, sannan ya sauka ƙasa. Tunanin abin da za su ci yake yi, ya dawo ɗakinsa ya shirya, ya fice da nema musu abin da za su ci. Bai daɗe da fita ba ta tashi, tana zaune har ta ji ta da motarsa, alamun ya fita. Hakan yi mata ƙarfin gwiwar miƙewa ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta saka riga da siket na atamfa. Shafe jikinta ta yi da turarruka da humra, sannan ta yi fuskar ta nude makeup domin ta yi fayo. Ɗan kwalinta ta ɗaura, sannan ta sako ƙasa ta nufi kicin, ta duba gas cooker. Daga an haɗa mata, jikinta babu ƙarfi, amma haka ta fara ƙoƙarin nema musu abin karyawa. Zama ta yi idan ƙafafunta a halin yanzu ba za su juri tsayuwa ba. Ya shigo gidan, bata san da shigowarsa ba, don yadda ake jin ƙara a sama ba a cika ji a ƙasa ba. Kamar motsi ya ji a kicin, shi ya saka ya nufi can bayan ya ajiye packs na breakfast da ya siyo. Aikin da take yi bai yi nisa ba, amma duk ta gaji, sai ya tsine fuska take yi. Murmushi daga nesa ya ƙara zo ciki. Kamo hannunta yi, ya tsugunna a gabanta. Ƙasa ta da kanta, kunya da nauyinsa da ke ji, cikin sigar lallashi yake faɗin: "Wa ya ce miki amarya tana aiki ranar da ta fara kwana da miji?" Zancen ya yi mata nauyi sosai, hakan ya saka ta juya masa baya da sauri. Murmushi ya yi miƙe ta yadda ita. "Bar wannan aikin, mu je, akwai breakfast na siyo mana yana falo." Kai ta gyaɗa masa kawai ta fara tafiya a hankali cike da nutsuwa. Idan tafiyar ta ya ɗan canza, ya sa take tafiya a hankali. Ya lura da hakan, shi saka cike da kula ya ɗauke ta, ya raba ta da ƙasa. Lafiya ta yi a jikinsa tana shakar ƙamshinsa, sai da ya kai ta falo sannan ya ajiye ta akan kafet, shi ma ya zauna ya buɗe abincin. Zaman bai yi mata daɗi ba saboda babu laushi. Ta kasa sakewa ta zauna da kyau. Filo ya ɗauko mata ta zauna a kai, sannan ya fara ƙoƙarin ciyar da ita abinci. Kunya ta hana ta amsa, amma gafir ya ƙi bata ta ci da kanta, har sai da ta gaji ta buɗe baki. Da rana ma aka shirya kansa ya fita ya nema musu abinci suka ci. Tsawon sati guda da dawowarsu babu wanda ya leƙo su, ko Hamida bata zo ba. Babu yadda bata yi da ita ba, ta ce Abba ya ce ba yanzu ba. Inda abin ya mata sauƙi, dakta baya fita ko ina, abinci kawai yake fita ya siya. Wani lokacin ma kamar na dare, tare suke fita, ta tsaya a mota shi sai ya fita ya siyo. Idan yawan nan fita sai kuma sallah ke sake fitar da shi. Da zarar ya dawo yana zaune manne da matarsa. Wata irin shakuwa ce take shiga tsakaninsu. Cikin sati guda ci da ta fara fahimtar dakta mutum ne mai sauƙin hali, sanin ya kamata da nuna kulawa ga mutumin da yake tare da shi. Tun ba je ko ina ba ta fahimci cewa ta afkawa soyayyarsa, soyayya irin mai zafi sosai, inda ko da yaushe suke kasancewa a tare. A tana tunanin sati mai zuwa da zai fara fita aiki, duk da ita ma an dawo hutun makaranta dai, amma ba satin za ta koma ba. Dakta shi ma kansa yana mamakin kansa, wasu daga cikin halayensa da yake canzawa akan Cibadu. A baya baya iya cin abinci cikin mutane, sai lalle shi kaɗai. Yanzu abinci idan ba da ita ba ma baya masa daɗi. Sati yana zagayowa dakta ya fara fita ofis. Ranar Cibadu ji ta yi gabaki ɗaya duniya ta yi mata ba daɗi. Bata taɓa tunanin shaƙuwarsa har ta kai haka ba. Sai a yau da ya awanni ba tare da ita ba. Shi kansa dakta ya jinjina shaƙuwar da ta shiga tsakaninsu, domin yana wajen aiki ita kaɗai ce a ransa, sa'i sa'i yake kira ya ji lafiyarta. Ibada katse zaman shirin nata ta yi, ta tashi ta shiga kicin ta shirya wa dakta lunch mai rai da lafiya. Tana fita daga kicin ta yi wanka ta shirya, tana jiran dawowarsa. Ƙarfe 2 tana bugawa, ya ji duk wani aikin da yake ya gundure shi. Ko da ya so ba zai iya ci gaba ba. Tattare duk aikin ya ajiye sa a gefe. Yi wa sakatarensa magana akan ya tashi daga aiki. Bangajiya ta yi masa, tana mamakin dakta mai kaiwa ƙarfe 10 na dare idan ta ɗauro yana aiki, yau shine mai tashi ƙarfe 2 na rana. Lallai ya canja, ko ainihinsa da kalar fatarsa ma ya canja, sai wani glowing yake yi, ana ganin shi an ga sabon ango. Aisha tana zaune ta danna wayarta har ta gaji, dakta kawai take son sakawa a idanuwanta. Habbaci ya fara ɗaukan ta a zaman da ke shingiɗin da take. Kamar a mafarki ta fara jiyo kamshin turarensa. Bude idanuwan ta da sauri, tana juyowa ta gan shi yana shigowa. Lokaci guda fuskar ta yi yalwata da farin ciki. Da sauri ta miƙe ta nufe shi, kamar wacce za ta shige jikinsa. Sai kuma ta ja ta tsaya. Hannunsa ya buɗe mata, a hankali ta ƙarasa ta shige jikinsa. Su dukansu ajiyar zuciya suka sauke lokaci guda. Gangami ta yi sana ya ce, "Kin kewa ta ku?" Ya faɗa yana kallon fuskar ta da take cusawa a cikin jikinsa. Kai ta ɗaga masa, ya murmushi ya furzar da iska. Alhamdulillah, To, yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi ne 26. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.